Allah mai iko, mai yin yadda ya so a lokacin da ya so, san da ya so, a lokacin da ya so. Faisal ɗana ne, jinina ne, na haife shi, amma kash, ba san irin tarbiyyar da aka ba shi ba.
Da Allah malam, saurara da Allah. Ina kake da wani lokaci na wata magana wata tarbiyya? Look, officer, ya kamata ka tsaya kai aikinka iya huruminka, amma ba zai yiwu a haɗa kai da kai, ka haɗa kai da matata ana neman arban da ɗana Faisal ba. Saboda haka babu wanda ya isa yarban da wannan yaro. Ɗana ne. Hajiya.
Dalilin da sa na faɗi haka, lokacin da mai ɗaki na ta haihu a asibiti.
Hakuri ki daɗa, wataran za ki ga ɗan naki mazajen fama. Gaskiya a faɗi ko da za a sha wuya, inda ya riƙa faɗi ka tsira.
Lafiya? Na ganki a wannan yanayin haka.
To ya ba za ka gani a wannan yanayi ba? Halin da nake ciki na cikin damuwa. Ka sani.
Ai, to in ba ke ba, ta yaya za in gane abin da yake damun ki shiga da shi? Ai sai kin mun bayani.
To, a kan dai magana haihuwan nan ce da na yi. Ka san duk da ina cikin wani yanayi. Na ji kukan jarirai biyu. Amma kuma da yawa ya gari aka ban guda ɗaya. Kuma kai ka ƙi yin magana a kai. Ka je kai magana ka ƙi.
To, amma ina so ki fahimci wani abu guda ɗaya.
Ka rabu da su.
Ki tattara hankalin ki waje ɗaya, ki nutsi ki ji abin da zan gaya miki. Kada ki sa wani abin a ranka zuciyarki. Idan kika sa wani abin a cikin zuciyarki, ina mai tabbatar miki da cewa zai iya baki matsala. Kuma kada ki dube ni a matsayin wanda nake ma'aikaci na kaki. Na yi amfani da wannan kayan nawa. Na je kawai in dirawa mutane in ce matata ‘ya'ya biyu ta haifa. Ki duba tsawon lokacin da aka samu, shekara da shekaru. Kawai sai yanzu in dira in ce musu kawai na zo ya magana ɗana. In ai ba ni da wata hujja ko ƙwara. Ke dai abin da yake so da ke, ki bar wa Allah wannan al'amari. Kuma idan muka bar wa Allah wannan al'amari, ina mai tabbatar miki da cewa wato akwai ranar hisabi. Idan muka koma ga Allah, ranar da babu wata rana kamata, ranar tsayuwa, ranar bincike, ranar da za a fito da kowa haƙƙinsa. Ina mai tabbatar miki da cewa Allah zai bayyana gaskiya. Za mu san matsayinmu, su ma kuma wanda suka aikata mana za su san matsayinsu. Ko ba ma wannan ba, ina mai tabbatar miki da cewa tun daga nan duniya, tun daga nan duniya Allah zai nuna mana matsayinmu, su ma kuma za su san matsayinsu. Domin tun daga nan Allah zai fara mana sakayya. Saboda ka dan Allah ki haƙuri. Ni zan fita.
Allah kiyaye.
Ba wani abu ko? Da Allah ki ci wani abu da wuce. Sai na dawo.
Allah kiyaye, a da lafiya.
Amin. Allah ya sa. Amin. Kun ji hujjata na faɗar haka da cewa Faisal ɗana ne. Amma a yanzu abin da ya kamata a yi, za mu runguɓa mu tafi asibiti gaba ɗaya don a yi gwajin jini don ku tabbatar da hujjata na faɗar haka. Inspector!
Yes, sir.
Yanzu abin da ke so da kai, ka haɗa ma'aikata a ji a kama mun Dr. Fatima yanzu yanzu na.
Okay, sir. Allah ya taimake ka.
Permission granted.